Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, hau ba makanin labarai.
To Sarfilu, Iran ta yi fatali da kiraye-kirayen da ƙasashen Faransa, Jamus da Birtaniya ke mata kan cewa ta fita batun kaiwa Isra'ila hari. Ɗan takarar shugabancin Amurka na jam'iyyar Republican Donald Trump ya hira da hamshakin mai kuɗi Elon Musk a kafar sadarwar zamani ta X. Wani binciken Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa laifuffukan take hakkin bil'adama da sojojin Myanmar ke aikatawa sun wuce makaɗi da rawa.
To kanan labaran duniya kenan. A cikin shirin za a ji cewa shugaban Najeriya na jagorantar taron majalisar ƙasa don neman bakin zaren warware matsalar ta'addabin ƙasar.
To in ma sun ba da shawara dai, majalisar gudanarwa ta ƙasa wadda ke ƙarƙashin jagorancin shi ba Bola Ahmed Tinubu za ta zauna ta tace ta ga wanda ke aiwatuwa da wanda baya aiwatuwa.
Haka kuma biyo bayan kisan gilla da aka yi wa Ifeanyi, wani mutum da ya canza halittarsa zuwa mace a birnin Abuja, masana na ci gaba da sharhi da jan hankali.
Da yake kisan gilla a Najeriya ya zama ruwan dare, kisan da aka yi wa ita Abuja Area Mama na iya zama mai alaƙa guda uku, ya zama mai harshen damo mai guda biyu.
Sai a kasance da mu domin jin abin da hakan ke nufi. Muna kuma ɗauke da shirin noma tushen arziki wanda Muhammad Hafiz Baballe zai gabatar mana. Sai kuma wasu daga cikin ra'ayin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta imel. To amma fa duka sai mun fara da shan kashi na farko na labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta yi fatali da kiraye-kirayen da ake mata na dakatar da mai da martani kan kisan da aka yi wa jagoran Hamas a Tehran. Inda Iran ɗin ta ce magiyar da ƙasashen Faransa, Jamus da Birtaniya ke yi ba su da wata hikimar siyasa a ciki. Hasali ma hakan ya ci karo da manufofin shari'a na duniya. A jiya Litinin ne ƙasashen yammaci uku suka fitar da wata sanarwa da a ciki suka yi kira ga Iran da ƙawayenta da su fita batun kaiwa Isra'ila hari. Mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen Iran Nasir Kanani ya ce ba tare da musanta laifuffuka da Isra'ilin ta aikata ba, sanarwar ƙasashen yammacin uku sun rufe ido suna neman Iran ɗin ta zuba ido ta mai da martani na keta haddin da aka yi mata a cikin ƙasa. Kanani ya yi kira ga Paris, Berlin da London da su yi ta karewa wajen hana kai wato wajen hana yaƙin na kai ga oh, jama'a ku gafarce ni. Kanani ya yi kira ga Paris, Berlin da London da suka yi ta watsi da waɗannan abubuwa da Isra'ila ke aikata kuma suke kiran da ta dakatar da kai wannan hari, suka kau da ido ga yaƙin da ake a Gaza inda ake ta kashe Falasɗinawa. A yammacin ranar Litinin ɗin nan aka wallafa hirar da ɗan takarar shugabancin Amurka na jam'iyyar Republican Donald Trump da hamshakin mai kuɗi Elon Musk a kafar sadarwar zamani ta X, bayan tsaiko mai tsawo da aka samu sakamakon matsalar na'ura da ta hana masu amfani da kafar da dama samun kallon tattaunawa da aka gudanar kai tsaye. Wata majiya ta X ta ce mutane sama da miliyan 1.300 ne suka saurari hirar a kimanin mintuna 45. Trump ya bayyana bacin ransa kan yadda aka sauya takarar shugaba Joe Biden da mataimakiyar shi Kamala Harris a tikitin na Democrat. Trump ya ce, "Ba yadda za mu yi da 'yan Democrat ba, ba yadda za mu yi mu zaɓe su ba, domin kuwa bata cancanta ba. Tunda aka fara wannan kai komo bata yi hira da kowa ba." Elon Musk dai yana goya Donald Trump baya, inda ya jinjina ma jaruntar shi a lokacin da aka yi yunƙurin hallaka shi a ranar 13 ga watan Yuli, inda harsashi ya karci gefen kunnen shi a Butler ta Pennsylvania.
To nan ba da jimawa ba Hauwa sake da mana da ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na jagoranta taron majalisar ƙasa da ta da tsaffin shugabannin ƙasa da na da da na yanzu don gabatarwa da majalisar bayanan halin da ƙasar ke ciki, ta kuma majalisar ta duba ta kuma bayar da wasu shawarwari da ake tsammanin za su taimaka wajen warware matsalolin da suka yi wa Najeriya katutu. Yanzu haka ina tare da wakilinmu na fadar shugaban Najeriya Umar Faruk Musa. Malam, ya taron yake gudana?
Wannan taro da shugaban ƙasa Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kira taron majalisar ƙasa shi da irinsa na farko tun da ya zama shugaban ƙasa zai fara jagoranta a cikin Najeriya, inda zai ta kuma dama aikin wannan majalisa shine majalisa ce ta koli wadda tana gaba ga kowace majalisa, amma dai a je a dawo maganar aikin ta shine na ba da shawara. Don haka shugaban ƙasa zai yi musu bayani akan halin da ƙasar ke ciki sakamakon wannan boran da aka samu, kuma an gayyato manya-manyan ministoci waɗanda ke da haƙƙi a waɗansu bayanan da suka kawo wannan tarzoma domin bayyana shi a faifai Majalisar nan ta ba da shawara kan abin da ta ga ya kamata a yi domin a shawo kan wannan matsalar.
To Malam Umar, duk da yake taron nan na shugabanni na tsaffin shugabanni da na yanzu, an samu gagarumin halartar wannan taro kuwa ga dukkan masu ruwa da tsaki?
Eh, an samu halartar taron ƙwarai da gaske, saboda shugaba Muhammadu Buhari da ya sauka mulki da Goodluck Ebele Jonathan duk suna gurin wannan taron. Sannan tsoffin shugabannin ƙasa na baya, wato Abdulsalami Abubakar da Janar Yakubu Gowon, sun shigo wannan taron ta yanar gizo. Amma ba a ji ɗuriyar Ibrahim Badamasi Babangida da kuma Olusegun Obasanjo ba dangane da halarta wannan taro. Amma an samu tsofaffin wato alkalin alkali na ƙasa sun zo, da kuma tsofaffin wato shugabannin majalisar ƙasa wata dokoki sun zo, da waɗanda ke ci a yanzu, wato shugaban majalisar dattawa Akpabio da shugaban majalisar wakilai Abbas, da sun halarci wannan taro. Kuma an gayyato waɗansu manya-manya ko kusoshi a cikin ministoci wanda za su waɗansu bayanai wanda zai kai ga yin bayani ga wannan majalisar, da kuma tana da dukkan gwamnoni da ke Najeriya sun samu halarta wannan taro domin su ma mambobi ne a wannan majalisa.
To Malam Umar, kamar yadda ka ce dukkan mambobi ne, menene tasirin shawarar da wannan majalisa za ta bayar, kuma shin gwamnati tana amfani da shi kamar yadda aka sani a baya, za ta yi amfani da shawarwarin da suka bayar a wannan taro kenan?
To in ma sun ba da shawara dai, majalisar gudanarwa ta ƙasa wadda ke ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu za ta zauna ta tace ta ga wanda ke aiwatuwa da wanda baya aiwatuwa. Amma dai a yanzu magana da ke tabbas wadda ke zahiri shine wannan zanga-zangar da ta barke a Najeriya ta zama rikici da bore da fitintunu da kashe-kashe da kone-kone da hasarar dukiyar al'umma tana gaba a jerin abubuwan da za a tattauna a wannan majalisar, domin kuwa mun ga an gayyato masu ruwa da tsaki cikin ministoci da kusoshin gwamnati domin su zo su yi bayanai. Kaga an kira ministan sha'anin noma da samar da abinci a ƙasa, an kira wato mai ba shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro, an kira ministan kuɗi, an kira minista mai kula da ma'adinai da dai sauran ministoci, wanda ke nuna cewar wannan taron zai yi nazari akan abun da ya kawo wannan boren da abubuwan da gwamnati take yi na shawo kan wannan matsala ta bore, da kuma ministan sha'anin kuɗi ko tattalin arziki shi ma an gaito shi domin shi ma zai ba da bahasi akan tsarin tattalin arzikin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo wannan fitintunin, musamman maganar janye wato tallafi na man fetur da wutar lantarki da dai sauran matakan tsuke bakin aljihu da gwamnati ta fito da su, wanda ake ganin sun ƙara kawo talauci da wahaloli a cikin ƙasa da ya zama ya tunzura mutane har suka ɗauki matakai na yi cewa za su yi zanga-zanga.
To Malam Umar, ya zuwa yanzu dai muna magana kai ba a kammala wannan taro ba. Saboda haka masu sauraro za su ci gaba da biyan mu domin sanin me ya faru a wannan taro ko kuma me aka aiwatar. Mun gode ƙwarai da gaske, kuma za mu saurari ji daga gare ka.
To Allah nuna mana.
To wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hawa ta da mana da ƙarashin labaran duniya.
A ranar Talatan nan masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi gargaɗin cewa laifuffukan take hakkin bil'adama da sojojin Myanmar ke aikatawa sun wuce makaɗi da rawa, inda suka buga misali da yadda ake azabtar da mutane baji ba gani, fyaɗe da ƙungiyoyin 'yan daba ke yi da cin zarafin ƙananan yara. Bangare mai zaman kanshi na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudanar da bincike kan Myanmar ya ce a watanni 6 da suka wuce an kiyasta sama da mutane miliyan 3 aka tilasta ficewa daga gidajensu sakamakon bazuwar tashin hankali a ƙasar. Shugaban hukumar, Chief Nicholas Koumjian, ya ce sun tattara shaidu masu ƙarfi da suka nuna irin rashin imani da cin zarafin bil'adama da ke faruwa a sassan Myanmar. Ya ce an aikata yawancin laifuffukan ne ta amfani da yanar gizo wajen azabtarwa da cusa tsoro a zukatan al'umma.
A yau Talata jami'an Taliban na Afghanistan suka ce akalla farar hula uku ne, mace ɗaya da yara biyu, aka kashe a yankin kan iyaka ƙasar a yayin wata arangama da Pakistan. Mai magana da yawan ma'aikatar cikin gida na Taliban da ke Kabul, Abdul Matin Kani, ya zargi dakarun Pakistan da harin na ranar Litinin a kusa da tsallake kan iyaka na Torkham da jama'a ke yawan bi. Ya yi ikirari cikin wata sanarwa cewa ɓangaren Pakistan sun kaikaici gidajen fararen hula a Afghanistan, inda dakarun Taliban din suka mai da martani ta yin ramuwar gayya, suka yi fata-fata da wasu wuraren shinge na kan iyaka na Pakistan guda biyu. To sai dai majiyoyi masu zaman kansu ba su iya tantance lamarin ba. Wani jami'in tsaron Pakistan ya ruwaito cewa sojoji uku sun samu rauni a lamarin. Ya yi magana ne a asirce sakamakon bashi da izinin tattaunawa da manema labarai.
Hawa Sharif kenan ta karanta wani labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Biyo bayan kisan gilla da aka yi wa Ifeanyi, mutumin da ya canza halittarsa zuwa mace a birnin Abuja, wanda aka fi sani da Abuja Area Mama, na ci gaba da jan hankali, yayin da tarar da 'yan sandan birnin ta kaddamar da bincike. Batun kuma ke ƙara jan hankali a ciki da wajen ƙasar. Daga Abuja ga rahoton Hassan Maina Kaina.
They go dey insult me o, dey type nonsense. Eh, go find better work to do. Go no go find work to do. You dey mad, you dey mumu.
Abuja Area Mama kenan ke korafin yadda ke cewar ana cin zarafinta tare da hantararta bisa yadda ta zaɓi ta tafiyar da rayuwarta. Asalin Abuja Area Mama namiji ne mai suna Ifeanyi da ya canza halittarsa zuwa mace kuma ke tafiyar da rayuwarta a matsayin mace, kuma take taka rawa sosai a kafafen sada zumunta musamman TikTok, tare da cashewa a gidajen shaƙatawa na Abuja kamar haka. Nan ma tana cashewa ne tare da korafin cewar ita kadai ta san irin halin da take ciki na irin abin nan da 'yan magana ke cewar rana zafi inuwa kuna, saboda kyararta da ake yi akai-akai. Ba da jimawa ba ne kuma da yin wannan korafi aka tsinci gawarta a gefen babbar hanyar Mabushi zuwa Katamfe a nan birnin Abuja. An dai samu gawarta ne da raunuka sosai a jikinta, kuma jini na zuba daga jikin nata, sanye da kayan mata da kuma kitso a kanta. Ko da na tuntuɓi mai magana da yawun 'yan sandan birnin Abuja, Josephine Ade, ta shaida min cewar tuni kwamishinan 'yan sandan birnin ya ba da umarnin kaddamar da bincike don gano musabbabin mutuwar tata. A saboda haka ba ta son ta yi riga malam masallaci, mu jira har sai an kammala bincike sannan ta mana ƙarin bayani a gaba. Duk da haka na tambayi masanin tsaro Dr. Yahuza Ahmad Getso ko menene tunaninsa akan abin da yake jin yasa aka yi wa Area Mama kisan gilla?
Da yake kisan gilla a Najeriya ya zama ruwan dare, kisan da aka yi wa ita Abuja Area Mama na iya zama mai alaka guda uku, ya zama mai harshen damo mai guda biyu. Kasancewar ta 'yar gwagwarmaya, za mu iya cewa a cikin rubuce-rubucenta da abubuwan da take gudanarwa tana ƙoƙari ne na ganin cewar wato an bar dan adam ya rayu yadda yake so ba tare da an takure shi ba. Za mu iya kallon alaka da cewar tana gudanar da waɗansu abubuwa waɗanda addinan da muke bi gaba ɗaya na Musulunci da kuma na addinin Kiristanci ba zai iya karɓar abubuwan da take gudanarwa ba bisa ga tunanin addinin da kuma ita nata tunanin yadda take gudanar da shi. To wannan na iya sa waɗansu masu tsatsauran ra'ayi ya sanya hakan ta faru. Sannan abu na uku, tana iya yiwa ya zama yana da alaka ne kawai da irin laifuka da ake aikatawa. Na tabbatar da cewar jami'an tsaron Najeriya za su yi mai yiwuwa. Muna nan zuwa wani lokaci za ka ji an zakulo waɗanda suka kashe ta.
Bincike ya nuna wannan shine karo na farko da aka samu irin wannan kisa irin waɗannan mutane. To ko shin mai dokokin Najeriya ke cewa akan ɗabi'u irin na Abuja Area Mama? Barista Yakubu Salebawa lauyan tsarin mulki ne da ke rajin kare haƙƙin bil'adama.
To dokar mu ta Najeriya ta haramta irin wannan ɗabi'u. To amma abin da za mu ƙara duba ƙarƙashin doka shine wannan wanda ya canza daga namiji ya koma mace, Abuja Area Mama, akwai haƙƙi na gwamnati da 'yan sanda a yi bincike a tabbatar da suwa suka aikata wannan laifi na kashe shi ko kuma kashe ta. To dan aka yi wannan shine aka yi daidai bisa ga doka. Mun sani wannan ɗabi'a an haramta wannan, kuma mu Ce wadda mun nisanta, ƙazanta ce a wurin. To amma kuma tana da haƙƙi, dole a bincika, dole ya zama wajibi a san suwa suka kashe ta.
Barista Yakubu Salibawa. Yanzu dai abin jira gani shine yadda binciken na 'yan sandan Abuja zai kasance dangane da kisan na Abuja Area Mama. Hassan Mai na Kaina, Muryar Amurka daga